Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. A yanzu haka Hajiya Mira tana nan a ƙasar Saudiyya kuma ta zo muku da ingantattun magunguna. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi, wallafar Sadiya Abdulrazak. Na kalli makociyar tawa na ce da ita, yanzu kina bani shawarar na ci gaba da haihuwa da miji irin wannan? Ta ce na san babu daɗi kam. Dama duk wanda aka bashi haƙuri ai an cuce shi ne. Yanzu idan ya dawo, ki ce ina kiran shi. Ku zo na zaunar da ku sai na ji inda kike da matsala. Idan ya faɗi laifinki, ke kuma sai ki yi ƙoƙari ki gyara don Allah. Ni dai ban san wata matsala tawa a gare shi ba, amma na amince da hakan tunda ban san abin da yake zuciyarsa ba. A na ci abincin dare, sai na yi salar isha'i sannan na koma gidana. Yanzu wani bakin gidan nake gani, na gaji da zamani ni kaɗai. Sai yanzu ne na fara zargin kaina da ni ce na sakar wa Salman fuskar har da yake yi min haka tun ina amarya. A ce ya dinga saka kafa yana bari na a gida ni ni kaɗai. Haka na kwana ina saka da warwara. Wannan fitar da yayi bai dawo gidan ba sai bayan sati ɗaya. Ranar dab da yamma ina zaune sai gashi ya shigo. Na yi masa sani da zuwa na gaishe shi. Ya amsa babu yabo babu fallasa. Ban yi girki ba don haka ban zubo masa ba. Idan da kunya ma ai ba zai jira girki ba tunda ya san bai bar min kuɗin cefane ba. Ya shiga wanka ya fito. Hajiya Hadiza tana son magana da kai. Yaushe? Ya tambaya ba tare da ya kalle ni ba. Nace yanzu idan kana da lokaci. Ya ce okay, bari na je. Tare take son ganin mu. Na faɗa ina tashi. Na ɗauko hijabi na, ya kama hannun Sabrin muka tafi. Tafiyar kurame ce ta kai mu gidan. Ina gaba yana biye da ni a baya. Na shiga da sallama na sanar mata gashi ya zo. Ta saka hijabi ta ce ya shigo. Ya shigo har falo ko takalmi bai cire ba. Ya zauna suka gaisa. Muka yi shiru da ɗan lokaci yana kallon agogon hannunsa. Sannan Hajiya Hadiza ta ce baban Sabrin, wancan satin Zinatu ta zo tana cikin damuwa. Na tambaye ta sai ta ce saɓani kuka samu. Ta faɗa min baka yawan zama a gida, kana tafiya ka fi sati baka waiwaye ta ba. Wayar ta ma sai ka ga dama kake ɗagawa, kuma babu ruwanka da cefane. Wata rana ma sai abincin ya ƙare baka sani ba, ballantana ka siyo. Wannan su ne matsalolinka da ta faɗo. To kaga wannan gaskiya matsala ce. Idan namiji baya bawa mace lokacinsa da kulawa, gaskiya dole ne ta gaji, ko da yana bata komai na more rayuwa. Ni dai na san ruwa baya tsami banza. Na san akwai dalilin da yasa kake yi mata haka. To ka sani hakan ba horo ba ne, kuma ya kamata yanzu ka faɗa min abubuwa da laifukan da take yi maka, ta yanda za a baje zancen a faifai kowa ya ɗauki kasansa. Kaga sai mu san inda matsalar take, ku taru ku gyara ko? Ku ne masu zama, ni nawa ba ku shawara ne kawai. Na sauke ajiyar zuciya ina jira na ji laifina da zai faɗa. Sai yayi shiru bai ce komai ba. Ta ce ba shiru za ka yi ba baban Sabrin, faɗa za ka yi, ni kuma zan yi iyayi na na ga ta gyara. Wance abu kaza da kike yi min bana so, na fi son ki yi kaza. Wannan shine rayuwar aure tsakani da Allah. Mu ya kamata ku dinga faɗa wa laifinmu mu gyara, ba abokananku na majalisa ba. Salman dai a lokacin kamar kurma, kallon mu kawai yake yi har Sadiya ta yi ta gama maganganunta, ko tari bai yi ba, sannan ya tashi ya fice. Yana fita na ce kin dai gani ko? Ko da na ce ya sake ni ma haka ya yi min wallahi. Duk wata kuntatawa da zai yi min idan na yi magana haka yake zame min kamar kurma. Ni ne kaɗai na san baƙin cikin da nake kunsa, har gara ya kula ni ko mara daɗi zai faɗa min. Na san ya ɗauke ni a mai hankali aiko. Ta ce ki ƙara haƙuri, wasu mazan fa haka suke, amma ke ma dai in kin san kina da matsala ki gyara. Ta fannin gyaran jiki dai na san baki da matsala, ko neman matan nan da yake yi wallahi jaraba ce kawai ta ɗa namiji. Allah ya kyauta, ki tashi ki bi shi gidan, sannan kar ki sake cewa ya sake ki, kar ki yi masa wata hayaniya.
Kila ya ji faɗan nawa, halinsa ne haka shi yasa yayi shiru. Ki jira ki ga ta inda zai fara canzawa. Na ce to Allah ya sa. Na tashi na fita, na shiga gidan na tarar ya shiga wanka. Na zauna a ɗakin gadon ina jiran sa ya shigo. Bai ce min komai ba, ni ma ban ce masa komai ba. Ya shirya zai fita, na ce tsakaninka da Allah yaushe rabonka da ka bani kuɗin cefane? Na ci bashi har na gaji. Ko yau babu abin da na dafa, hatta kayan abinci saura kaɗan su ƙare. Ya ɗan tsaya kamar mai tunani ba tare da ya juyo ba, sai ya zaro kuɗi a aljihunsa ba tare da ya ƙirga ba, ya ajiye akan madubi ya fice. Na duba na ga 10,000 ne. Na tafi kasuwa na yau cefane. Da daddare ma ban ɗora girkin ba dan ban saka ran dawowarsa ba, sai kuma gashi ya dawo. Na tashi na dafa taliya muka ci. Yanzu na lura ya saki ransa ba kamar yadda ya dawo gidan ba. Sai dai kuma ni na ki bashi fuskar da za ta sa ya gane na haƙura zan ci gaba da zama da shi. Yayi kwana 2 a gidan sannan ya tafi. Bayan kwana 2 ya dawo ya kawo min kayan abinci mai yawa, ya yo cefanen nan nasa mai yawa. Yau ya saki jiki sosai, yana ta zumuɗi kamar wani sabon ango. Ni ma na saki jiki muka raya daren da farin ciki. A ranar nake ce masa dan Allah Salman zan tambaye ka, kar ka yi min ƙarya, kar ka ji kunyar faɗa min gaskiya. Wallahi ko me na ji daga bakinka ba zan damu ba. Fata na dai ka faɗa min gaskiya. Yace to ina jin ki. Nace dan Allah da me na rage ka, ko baka jin daɗin kasancewar mu a tare ne? Idan ina da wata matsalar dan Allah ka faɗa min. Yace haba wallahi baki da wata matsala, idan da kina da matsala ke ma aida zaki ji a jikinki, ni lafiya lau nake jinki. Nace to me yasa kake tafiya wajen wasu matan ka kwashe kwanaki baka zo gidan nan ba? Yayi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce Zinatu kawai ki taya ni da addu'a, wallahi ni ma ban san abin da yake damuna ba. Na sauke ajiyar zuciya nace to Allah ya yaye maka damuwarka. Daga haka muka kwanta, ni dai na san daidai gwargwado ina gyara kaina, wanda suke siyan magani a wajena ma cewa suke na gyara musu aure. Dawuwar tattabarar kuwa mace da namiji da ake cewa takalmin kaza na dafa ya fi sawa ƙirga, amma har yanzu ni nawa auren ya ki gyaruwa. Daga nan na saki raina muka ci gaba da zama, ya dan gyara kwana 2 kafin ya kuma komawa ruwa ya ci gaba da halin nasa. A wannan karan ma kamar wanda aka ƙara wa ƙaimi dan abin har ya fi na baya. Akwai ranar da Na'ima ta kira ni a waya muka gaisa, ta ce da ni dan Allah Salman yana gidanki? Na ce kamar yaya? Ta ce yau sati ɗaya kenan bai zo gidana ba, kuma baya ɗaga wayata. Dan Allah idan ya zo ki ce masa ina neman sa, a kwance nake bani da lafiya. Na girgiza kai ina tausaya mata, na ce wallahi Na'ima ni yau kwana 10 kenan ban gan shi ba. Irin wannan yawon nasa fa ya saba tun kafin ya aure ki, dama haka yake yi min, shi yasa ko yanzu idan ya tafi ya bar ni bana zargin yana gidanki, dan haka ke ma ki daina zargin yana gidana. Ta ce to na gode, ta katse kiran. Sai na ji a jikina kamar ba lallai ta yadda da ni ba, kila ta yi zargin yana gidana yana kawo min kwananta ne. Yanzu ashe ita ma har ya gama cin amarcin ya fara gwada mata halin nasa, sai tausayinta ya kama ni. Tunda ita ba wata sana'a take yi ba, idan ya bar ta babu abinci yaya za ta yi? Ga gidanta na haya da wasu mutanen, kila ana can ana gulmarta. Haka Allah ya kaddara mana, sai dai Allah ya kawo mana ƙarshen abun, ko na ce Allah ya kawo min, tunda ban sani ba ko ita bata gaji ba. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Salman ya ƙaro wulaƙanci, ni kuma ciwo na sai gaba yake yi. Kullum cikin ciwon mara nake, ina ta yawon asibiti. Yanzu kasuwancin ma na daina yi, na jingine shi a gefe. Ga karatu na ban fasa ba, har lokacin ina zuwa Sa'adatu Rimi, ga kuma koyarwar da nake yi. Ya zama na Salman abincin ma ya daina ajiyewa, sai dai na ci da kaina kawai. Wani lokacin ina da abincin babu kuɗin cefane. Tun makota ba su fahimci halin da nake ciki ba har suka gane. Idan suka yi girki sai su aiko min da shi. Sai ta kai ko kuɗin motar zuwa makaranta ya fara gagara ta. Sai dai mijin Hajiya Hadiza ya bani 1,000 ko kuma 500. Na dai zama kamar wata almajira, har kunyar shiga makotana nake yi wallahi. Ga bakin ciki ga ciwo, sai na dinga ramewa kamar kuɗin guzuri. Na yi zuru-zuru da ni. Wai a hakan ma 'yan matansa ba su bar kirana ba. Yanzu kam kowa ya kira ni bana damuwa. Fata ma nake yi su shigo gidan mu raba wahalar tare. Kamar yadda na san zuwa yanzu Na'ima ma ta ɗanɗana ta ji. Tun ina ɓoye wa mama halin da nake ciki har na buɗe mata komai. Ta shiga damuwa sosai. Ta kira shi ta zaunar da shi da lallami da komai akan wannan matsalar. Amma wallahi babu abin da ya canza. Mama ta ce idan ta ganni tsorata take yi saboda rama. Har wani tayani muni ne suka bayyana a fuskata, suka maye gurbin kumatuna. Ana wannan kadamin ne ciwo ya matsa min, nan aka ce sai an sake yi min aiki an cire fibroid ɗin. Abin ya takura min sosai, ya dame ni, musamman da likitoci suka faɗa min har hana haihuwa yake yi ko kuma ya haddasa zubewar ciki. Haka aka sake yi min wani aikin aka cire shi ba tare da Salman ya nuna wata kulawa ba. Na koma gidanmu na yi jinya ta na gama na koma gidansa. To daga nan ne kuma fa na kai magaryar tikewa. Da na duba na ga kamar ba da wani sauran amfani a wajen mijina. Na rasa wani kalar zama muke yi, na rasa me yasa ya ƙi sakina. A ranar da ya dawo gidan kuwa ya zo da cefanansa da fara'arsa kamar yadda ya saba. Na birkice masa ta inda na shiga.
Shiga ba ta nake fita ba. Na ce wallahi sai ya sake ni zai bar gidan nan. Ya ce ai shi aure ma yanzu ya fara, bai ga dalilin rabuwa ba. Haka ya tafi ya bar ni na ci kukana na more. Wata ɗaya ina bin kansa ya sake ni amma ya ƙi. Wata rana na yi lallami, wata rana na yi tsiya, amma a banza wai an matsani kakkausa. Har na fara zargin ko dai har da aikin wannan dahuwar tattabarar da na yi ta ci ne. To a ranar da na kai ajin ƙarshe dai ban yi shawara da kowa ba, na tashi na bi shi wajen aikinsa. To a ranar ina kwance ina jin yunwa, ga shinkafa amma babu komai, ballantana magi da barkono, gas ma ya ƙare, ballantana na dafa shayi ko ruwan bunu ne na sha. Na gaji da shiga makota cin abinci, don haka na yanke wannan shawarar. Wasu daga cikin abokanan aikinsa sun san ni, don haka suka tare ni muka gaisa. Na shiga farfajiyar station ɗin, na saka aka kira min shi, duk da bani mara tabbacin yana nan, sai gashi ya fito yana kallo na da mamaki a fuskarsa. Na haɗe raina ina miƙa masa hannu na ce, Salman, ka rubuta min takardar sallama ta ka bani yanzun nan, ka sake ni na gaji, don ban ga amfanin ci gaba da wannan ƙaddararren auren ba. Kamar yau ya fara jin kalmar saki daga bakina ya ce saki? Na ce eh, ka sake ni, ka mayar da ni ni ba bazawara ba, ni ba matar aure ba, gara na san zawarci nake yi da wannan zaman mara amfani. Lalura ta same ni ina gidanka, amma ka kasa bani kulawa, kullum cikin ciwo nake, na gaji, don haka kawai ka sake ni. Na ƙarasa maganar da ƙarfi, wanda hakan ya ja hankalin mutanen wajen. Wasu su biyu suka zo suna tambayar abin da yake faruwa. Shi dai yayi shiru ya ƙi cewa komai. Ni kuwa na ce ku faɗa masa ya sake ni, na gaji. Wannan da kuke gani ba mijin zama ba ne, ba shi da kirki samsam. Sai ya tafi ya share kwanaki bai dawo gidana ba. Ya mayar da ni kamar wata almajira. Dama haka aikin naku yake, ku haka kuke yi wa matanku? Na ƙarasa a tsawace kamar su suka yi min laifin. Suka fara ƙoƙarin sasantawa. Nan fa nace wallahi Salman, ko me za a yi yau ba zan kwana da igiyar aurenka a kaina ba, don haka ka sake ni. Har yanzu ya kasa cewa komai. Zuwa lokacin ma mutane sun fara taruwa ana kallon mu. Nace Salman, idan kai ɗan halak ne cikin uwarka da ubanka ka sake ni. Da alama maganar ta dake shi sosai, sai ya jinjina kai ya ce to shikenan. Ya shiga ciki. Fatan da na yi kuwa shine ya tabbata. Ya fito riƙe da farar takarda ya miƙo min. Na karɓa na ware ta, na ga abin da ya rubuta. Ni Salman Abubakar na saki matata saki ɗaya a bisa buƙatar ta. Farin ciki na ya lulluɓe ni, na ninke ta na juya na fice daga wajen. Dama daga wajen aikin nasu titi ne kawai za a tsallaka zuwa gidanmu. Sai na kasa tafiya gidan, kawai na koma can gidana. Na nemi waje na zauna, hawayen da na fi zaton na daɗi ne suka fara zubo min. Sai nake jin kamar an kunce min wani da baibayi wanda ya hana ni sakat a rayuwata. A hankali na furta alhamdulillah. Na ɗauki wayata sai kuma na fara tunanin wa zan kira na faɗa masa aure na ya mutu. Baba ko mama, shin za su so hakan ko ba za su so ba? Yanzu idan suka yi min faɗa suka ce ya mayar da ni yaya zan yi? Kawai sai zuciyata ta raya min na yi zamana na yi idda a gidan, ta yanda zan koma gidanmu da cikakken ‘yanci na babu zancen kome. Ni da shawarar zuciyata, don haka na yanke haka ne zai faru. Sai yanzu ne da na nutsu na tuna da yunwar da nake ji. Na je gidan Hajiya Hadiza na ci abinci. Ban faɗa mata aure na ya mutu a ranar ba. Na koma gida. Da daddare ina shirin kwanciya sai gashi ya dawo gidan. Fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ce ba na sake ki ba? Na ce ka sake ni mana. Ya ce to me kike jira baki bar gidan nan ba? Na ce zaman idda zan yi kamar yadda addini ya tanadar. Ya ce to shikenan. Dama kuma ina bin sa kuɗaɗe. Kun san dama ba a rasa bashin mata da miji musamman idan mace tana sana'a. Don haka na ce masa kafin na gama idda ina so ka tattaro kuɗin da nake bin ka ka bani. Ya ce to, sai ya fice daga gidan. Washe gari da safe a gidanmu na karya. Na yi sa'a ranar aka yi albashi, na siyo kayan abinci na ajiye. Haka na fara gudanar da idda ta cikin nutsuwa. Idan Salman ya bushi iskarsa sai ya zo ya kawo min kaza ko tsire har da kilishi da omo da sabulun wanka, sai kuma ya rago wani abu daga cikin kuɗin ya bani. In karɓa in rubuta. Da haka ya dinga biya na har ya gama bani kuɗaɗe na cas. Na lura jikinsa duk a sanye yake. Ni dai kullum addu'a nake yi Allah ya nesanta zuciyarsa da tunanin mayar da ni. Makocinmu wannan ogan nasu a wurin aiki shi kaɗai na faɗa wa aure na ya mutu. Ya zaunar da mu don sasanci amma fafar na ƙi sauraron sa. Na bashi haƙuri na ce ba zan koma ba. Ya iya ƙoƙarinsa amma na ƙi amincewa. A ƙa'ida ita idda jini uku ce, don haka ba dole sai mace ta yi wata 3 cir ba. Hakan ne ya faru da ni. Cikin wata 2 na kammala iddata. A ranar na ji daɗi sosai don na tabbatar na yi wa Salman nisa na rabu da ƙaya. Sai na ji kamar an sauke wani ƙaton dutse daga ƙirjina. A ranar na kira shi na faɗa masa na gama iddata. Da alamun mamaki ya ce ban gane kin gama idda ba. Yau da wata 2 kenan da rabuwar. Akwai sauran wata 1 kafin ki gama idda. Saboda haka ki ma sani ni yau na mayar da ke. Na ce jini 3 ne idda ba wai wata 3 ba. Saboda haka ni dai na gama babu wani zancen kome kuma ban maidu ba. Ya katse kiran. Da daddare sai gashi ya zo tare da DPO na wajen aikin su da wannan makocin namu. Suka zo wai sun zo sasanci ne na yi haƙuri na koma ɗakina. Na faɗa musu ni fa Na gama idda, na yi musu bayanin yadda nake yin al'adata, duk suka gamsu, amma sai Salman ya ce zai ba da sadaki a sake ɗaura auren. Wallahi sai na ji kalmar kamar sukar mashi. Na ce dukkaninku ina matuƙar ganin girman ku, ko babu komai duk kun haife ni. Na so a ce zan iya yi muku biyayya, amma lamarin ba na gyara ba ne, rabuwar sai ta fi zama alkhairi. Yanda Annabi ya bar duniya haka na bar auren Salman insha Allah. Suka kaɗa suka raya, ni kuwa na yi tsayuwar gwamin jaki akan ƙudurina. Haka suka haƙura suka bashi haƙuri, tare suka tafi, ni kuma na komo cikin gidan. A ranar ya kamata a ce na tafi, amma sai na kasa tafiya. Na rasa me zan ce idan na je gida, sai na ƙi tafiya har sai da na ƙara sati ɗaya. Sannan Salman ya kira baba ya faɗa masa ya sake ni kuma na gama iddata har na ƙara sati ɗaya, amma na ƙi barin gidan. Baba ya kira ni ya ce haka ne? Na ce masa haka ne. Ya ce to maza maza na tattaro kayana na dawo gida, kar na sake ƙara kwana a gidan nan. Nan take na tashi na hau shiri. Baba ya sanarwa da mama, sannan ya saka aka gyara min wani ɗaki inda zan zauna. Ɗakin ba a cikin lungun mu yake ba, inda ƙaninsa yake zaune ne. Yanzu ya tashi daga gidan ya zama babu kowa a ciki. Har kuka sai da na yi wajen rabuwa da 'yan barikin mu. Mun yi zama na amana da ƙaunar juna ga kuma taimako. Suna kuka ina kuka muka yi sallama. Na koma gida ina jin zuciyata tamkar ruwan ƙanƙara. Kayan da aka kai ni gidan aure da su ban manta su ba. Su na saka har da mayafin. Ina tuna sanda aka kawo ni ina farin ciki. Ga shau na bar gidan ina farin ciki. Dama da zan baro bariki ba ni kaɗai na taho ba, sai da suka rako ni. Mota biyu muka yi ta mazajen ƙawaye na. To a wajen shiga motar akwai wata makociyata da nake ce mata Anta Halima. Ita ce tace dole sai motar mijinta zan shiga. Tace sai na shiga gidan gaba. Na ki shiga, na ce ga uwar gida ina ni ina zama a kusa da mijinki. Ki rufa min asiri. Tace wallahi babu komai. Kika sani ma ko ki dawo gidan mijin nawa mu yi zaman mu tun daga yanda abin ya faru. Tace wallahi bana so ki yi nisa da mu. Sai ta fara share hawaye. Dama na lura ta fi duka sauran matan kuka da nuna damuwa. Ban dai shiga gaban ba, haka suka kai ni har gida. Suka damƙa ni a hannun mama. Suna ta bata haƙuri da nuna mata wannan kaddara ce, kuma insha Allahu ba ni da laifi a mutuwar auren nan. Sannan suka tafi. Sai kawai ni ma na ware, dan dama farin ciki nake yi. Ganin haka yasa 'yan gidanmu ma babu wanda ya shiga damuwa. Aka yi ta raha ana dariya. Ina jin kaina a wata mace mai yanci da gata. Bayan na nutsu duk an watse daga ɗakin mu, mama ta zaunar da ni ta tambaye ni yanda aka yi har ya sake ni. Na faɗa mata komai ban ɓoye ba. Ta yi min faɗa sosai. Ta ce bai kamata na bi shi har wajen aiki ba. Sannan daga baya ta yi min addu'ar Allah ya sa hakan ya zame min alkhairi. Ta yi min nasihar kulawa da kai da sanin darajar kaina. Ta nuna min illolin da kan biyo bayan zawarci. Ta ce Zinatu, zai yi wuya ki ga bazawara ta yi kwantai. Yanzu maza za su yi ta kokawar zuwa, sai dai fa na garin kalilan ne. Saboda haka ki kula, ki kama kanki, ki tsare mutuncinki da na yarki da namu. Duk wanda kika ga ba aure ne ya kawo shi ba, kar ma ki tsaya sauraron sa. Allah ya baki miji na gari, ya raya miki yarki. Na amsa da amin. Na tafi ɗakin da ya zama nawa. Ƙannena suka taya ni muka saka kayana a ciki. Katifa ta na shimfiɗa, bayan na shimfiɗa kafet, sai wata durowa ta da na jera kayan kwalliya ta a kai. Ga firij ɗina da gas ɗina da yake ƙarami ne dama. Gefe kuma ga akwatunan kayana, wasu a Ghana must go. Bayan ƙofa kuma takalma na ne a gurin. Jakunkuna na kuwa kusa na kafa na rataye su, sai kuma randar ruwa ta a ƙofar ɗaki. Haka dai ɗakin bazawarar yake. Bayan 'yan tayin hira sun tafi sun kwanta, na kwanta ni da 'yata, sai na shiga duniyar tunani. Na sha jin maganganu marasa daɗi akan zawarawa. Na san ana yi wa zawarawa kuɗin goro, a ce dukkaninsu lalatattu ne, saboda da yawan su sukan biye wa mazan banza, wanda mafi yawa ƙalubalen da zawarci kan janyo musu ne. Wata dama a gidansu an gaji da ita, ana ganin kamar idan an aurar da ita jaki ya haihu an rage kaya ne, saboda haka idan aurenta ya mutu sai a ɗauki karan tsana a ɗora mata. Wata daga nan ita za ta dinga ci da kanta, ƙila ma har da 'ya'yanta za ta dawo gidan. Ita ce duk ɗawainiyarsu, idan ba wata sana'ar take yi ba sai kuɗin siyan omo ya gagare ta. Babu uwar da za ta so a ce rayuwar 'ya'yanta tana watan gaririya. Wata a dole take biye wa mazan don ta samu abin da za ta rufa wa kanta asiri. Na san iyayena ba su da wannan halin, amma duk da haka zan yi iyaye na na ga ban ɗora musu duka nauyina ba. Dole zan koma kasuwanci na tunda yanzu babu damuwar komai a cikin raina. Zan ɗaukar wa kaina rabi da kwata na nauyina da 'yata kafin zuwa lokacin da miji zai fito na ya aure na. Washe gari da safe na aika aka siyo min biredi, dama na taho da kayan shayi. Muka karya ni da 'yata. Na shirya na tafi makaranta. Da rana da na dawo na yi wanka, mama ta miƙo min abinci na na ci. Na kwanta na huta. Daddare muna zaune a ɗakin mama, babu zato sai ga yaro ya shigo wai ana sallama da Zinatu. Muka kalli juna ni da mama, gabana ya faɗi. Ta ce ki je ki ga ko wane ne. Na tashi a sanyaye na saka hijabi na na fito. Matan gidanmu da ke tsakar gida suka hau tsokana ta wai ko har zawarawan sun fara sallama ne. Ni dai na yi dariya na fita. Ina fita ƙofar.
Ƙofar gida na ga mijin Anta Halima, gabana yanke ya faɗi. Dan a tunanina zancen Salman ya zo min da shi, ni kuwa na tsano ta kalma da za ta sake danganta ni da Salman. Na daure na ƙarasa na gaishe shi, ya amsa yana washe baki. Aka dai gaggaisa, ya gida da yara, sannan ya gyara murya ya ce, "Kin yi mamakin gani na ko, Zinatu?" Na ce, "Eh wallahi, Allah ya sa da ya lafiya." Ya ce, "Lafiya lau, ai lafiyar ce ma ta kawo ni." Na yi shiru ina jiran ya ci gaba. Ya ce, "Kin ji dai jiya a gaban ki Halima ta yi maganar ƙila ki shigo gidanmu ko? Na so na ga fuskar ki a wannan lokacin dan na san a wane muhalli kika ajiye kalamanta." Na ce, "Ban gane ba, a ina zan saka maganar ta kuwa idan ba muhallin zolaya ba?" Sai ya girgiza kai ya ce, "Ai kuwa kin yi aka san fahimta, don kuwa da gaske take yi. Kuma kar ki ce yanzu ita ce ta turo ni, a'a, samsam ba haka ba ne, zuciyata ce ta turo ni. Zinatu, ina son ki kuma son na auren sunna idan kin amince." Zuciyata ta fara bugawa. Na tsaya ina kallon sa, na kasa cewa komai. Jijiyan nan fa ya san aure na ya mutu. Kenan ajiyan zuciyarsa ta ɗarsa masa ya so ni, kuma har ya gama yanke shawara aure na ya zo yi yake sanar min duk cikin kwana ɗaya. Ya gyara tsayuwa ya ce, "Na san dai ni na riga kowa, saboda haka babu uzurin cewa wani ya riga ni. Idan kika duba kika gani, ke yarinya ce har yanzu, rayuwar zawarci bata cancance ki ba. Duk waɗanda kika ga suna da shekaru a gida rasa wanda zai aure su suka yi. To ke gashi Allah ya rufa miki asiri kin samu. Ke ma ya kamata ki rufa wa kanki. Mu yi magana kawai a yi komai a gama. Ni zan riƙe miki yarki kamar yadda zan riƙe yar da na haifa. Sannan ba ni da matsala da harkokinki na kasuwanci. Zinatu, ya kike gani?" Ya tambaye ni ganin na yi masa shiru. Na sauke ajiyar zuciya ina jin ko ba dan yana mijin ƙawata ba ni ba zan sake auren ɗan sanda ba. Dan gani nake yi idan na yi hakan tamkar na rabu da bukar na haifi Habu ne. Saboda haka na ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ban san mata inda zan fara yi maka bayani ba. Amma ya kamata a ce ka duba wasu abubuwa kafin ka fara sona har ma ka ɗaura niyyar aure. Kai makocinmu ne. Yanzu ba Salman ba, ko duniya idan ta ji daga dawowa ta gida jiya kuma ajiyan aka san aure na ya mutu, amma yau har ka zo neman aure na, tabbas za a yi mana wani irin kallo. Za a iya kallon mu da idon zargi. Abu na biyu kuma, ita kanta matarka za ta yi mamaki da kishi. Kar ka ga ta ce ka zo ka aure ni ka yi zaton da gaske take. Anta Halima tana sona, mun shaƙu muna mutunci sosai. ‘Ya'yanka ma suna sona. Bata taɓa sanin aure na ya mutu ba. Saboda haka bata tsammaci zan bar bariki a lokacin nan ba. Hausawa sun ce sabo turken wawa. Na tabbata jiya ne sabo da ƙauna ya saka ta faɗi haka. Sannan ni ko da gaske take yi, wallahi ba zan iya aurar mata miji ba. Ana barin halak ko don kunya. Kamar ‘yar uwa na ɗauke ta, ba zan iya haɗa miji da ita ba." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a